Ahli. Don haka kenan ashe in kun san wani mushriki ne, ya mutu yana shirka da Allah, yana kiran wani wanda ba Allah ba, wallahi ko da kun je yana da musulunci, kar ku ce Allah ya gafarta masa. Kun san akwai wata matsala da da yawan musulmai sun kasa fahimtar ta. Wai za su ce ai wani mun je na la ilaha illallah. Lalle tabbas la ilaha illallah ita ce kalma mafi girma wadda duk wanda ya cika da ita, manzon Allah ce man kana akhira kalamuhu ko la kalamihi la kalamuhu la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wani ƙarshen zancen sai kasance la ilaha illallah, zai shiga aljanna. To wanda ya cika da ita, alhamdulillah. Amma mutum da bai cika da ita ba, kuma kasan ya mutu yana shirka da Allah, kuma kasan addinin sa akan shirka yake, aqida ta akan shirka take, kuma ka dawo ka ce a'a, dan kuna da wata mu'amala ta duniya barka roƙon mai gafara, wallahi wannan kan ka ci amana Allah, ka ci amana addinin musulunci, ka ci amana musulmai, kuma ka ci amana musamman waɗanda suke da rauni na ilimi. Ah, wai a'a, ai nan duniya mun je na la ilaha illallah, amma kai ka sa aqida ta yi ko? Qur'ani ya faɗa akwai masu la ilaha illallah amma ƴan wuta ne. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce mi, wa ma hum bimu'minin, yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun, fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Allah ya ce cikin mutane akwai masu wa cewa la ilaha illallah, amma Allah ya ce wa ma hum bimu'minina, ba masu imani ba ne. Don haka kan wani ya hau gidan social media gara annan jahilai sun rungume ta, su a jagororin ta yan iska shegu, su dawo a ji ana magana mushriki su ce mutane ai yana la ilaha illallah. Shin wai ku wace matsala ta addini sai kowa sa baki ne? Ai to shugaban izala ya ce, to shugaban izala an ka aiko muna? Akwai wanda aiko ma shugaban izala? Wa aiko shugaban izala Najeriya? Bakin mi yake ga Allah ko ga addini? Babu ruwanmu da shugaban izala ba, wallahi shugaban izala ba, ko shugaban duniya ya ce mushriki Allah ga wata, babu ruwanmu da shi. Kakka ce mana shugaban izala ya ce ko malam wane ya ce, ba maganar malam wane aka bayyana, maganar manzon Allah aka yi da alqur'ani. Qur'ani ya ce ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu. Jama'a, mutum na ya mutu yana kiran wani wanda ba Allah ba. Duk duniya in ka cire annabi Muhammadu da annabi Nuhu da annabi Ibrahim da annabi Musa, wai girma annabi Isa akwai? To Allah ya ce ko kira annabi Isa sai ya ƙone shi. Allah zai kira annabi Isa a filin kiyama. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني إلى وأمي إلهين من دون الله؟ Kai Isa ɗan Maryam, kai kacce ma mutanenka su riƙe ka abin bauta da kai da mahaifiyarka? Ƙala, sai annabi Isa ce subhanaka, na hankali ne zai tashi ya zabura ya ce subhanaka, tsarki ya tabbatar ma Allah mahalicci. Subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Bai dacewa garan in faɗi abin da ban cancanta ba. Ina iya halitta ne? Ina iya kashewa? Ina iya rayarwa? Ina iya azzartawa? Ina iya talautawa? Ai da azzartawa da talautawa da kashewa da rayarwa duk ga hannunka yake ya mahalicci. In kuntu qultuhu faqad alimtahu. In na faɗa na yi da awanni Allah ne, Allah ka sani. Ka sani Allah, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Ka san duk abin da ni kunsa na rayuwata da jiya da yau da yanzu da nake magana da kai, amma ni ban san abin da taka ta kunsa ba. Innaka anta allamul ghuyub. Duk abin da aka Allah ka san shi. Annabi Isa Allah zai challenge a ranar kiyama, akwai wanda sun ka bauta mai, amma a nan duniya akwai waɗanda kake kiran Inyasi Allah, akwai waɗanda ke kiran abin nan Ahmad Tijjani Allah, kuma su mutu akan wannan da'awa, kuma ka ce wai a'a ana roƙon mai gafara. Kai, ba roƙon mushriki gafara, ba a roƙon mushriki gafara. Kan ku ce malam wane, malam wane, wani ce a'a malam wane yayi, malam wane yayi, malam wane yayi, malam, to ina romu da su? Sanda sun kai sun karanta alqur'ani, balle mu kawo hujja da maganar su, sun kawo hujja da hadisan manzon Allah, sannan ma ba su sani ba bannar da sun kawo addinin musulunci ba ta da misali. Don da yawan su sun shekara 30 40 suna wa'azi, duk a shekariya sun kayu baya. In dai abin da sun ka faɗa yanzu gaskiya na, wallahi duk wa'azin su na dore su tuban mu Allah, sai to su faɗa ma duniya ku gafarta mana mun yi laifi. Shugabannin izala, wallahi na cire sani hajin girba da shi ba. Shugabannin izala, in dai abin da sun ka faɗa ga ra'asul jarima daidai ne, wallahi tallahi ku hito ku yi ma bayan Allah bayani, kun ci amana shekaru 30. Ku hito ku faɗi kun ci amana Allah, don wannan fatawa da kun kai duk duniya babu ne ta bashe ta. Na ji ɗaya daga cikin shugabannin malamai, shugaban majalisar malamai na izala, yana cewa wai aikin da sun kai ɗayan biyu, Ko dai jahili ko mai son rai, billahi lazi kai son rai. Babu wanda an ka ce, in an ka ce ana dan bid'a istighfari, ba kafiri ake nufi ba, amma banda babban dan bid'a mai kiran wanda ba Allah ba, banda wanda shi shugaba ne, jagora ne na kafirci, ka ce mai roƙan mai gara, ka ce son rai. Akwai wanda son rai, in ka buɗe littafi karanta mana tunda kai baka son rai, ka buɗe littafi karanta, muna nan muna jiran ka. Kun san hadisin manzon Allah ya ce la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Shugabannin mu ne, mu ba mu bautar dagutu, ba mu zama muna Allah. Don ga ɗan mutum ya mutu yana shirka da Allah, jama'a kauce kai ku ba shi wuri. Ka ce a'a, ai wallahi jama'a ji taron da aka wurin jana'iza, to ina rumar taron da aka wurin jana'iza, to ko Michael Jackson ai mai taro ko ba ai mai ba, ban mali ma ai mai taro. Don ga fita muna duk taron da an kai, taron da an kai mai bai kai Michael Jackson ba, bai kai na ban mali ba, to ce Allah ce yana aljanna tunda ta ubanka ci. Kai, yan an ka to wurin aqida ba a compromising. Dan bid'a yi bid'a ka can nan, in ta hada mu duniya ta hada mu mai lalurar duniya da kai, amma billahi lazi ga addini in dai ba ka dawo ka bi Allah ba ko alama. Mai kiran matattu yana kiran waɗanda ba Allah ba, waɗanda Allah ya ce waɗanda kuke kira zalikumullahu rabbukum lahul mulku wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmirin. Kana gani ho cikin su an ka samu wani yana zuwa Allah shehi mai hetur ya tsada, man fetur ya tsada, tunda shi ya mele kyari, man fetur ya tsada, shehi abubuwa sun yawa. Kuma irin wannan kake magana ya mutu akan wannan aikin, wannan aikin, wannan aikin mai hada da ayoyin alkur'ani, mai hada da hadisan manzon Allah, wanda in ka karanta alkur'ani ya ce ƙaryata, ya fassara da duk duniya babu wanda ya taɓa yi. A hitar da ayoyin da ya fassara waɗanda Allah ya magana tauhidi ko gani, don Allah kuma bayanai ku hishe su, ku ji yadda yawa Allah karan tsaye, yawa manzon Allah karan tsaye, yawa addinin musulunci karan tsaye. Wai shi na oh, wai malam wane ya zo, malam wane to alhamdulillah. Ni shi yasa abu guda naka tunawa in ji daɗi. Malaman mu da sun ka shirya wata kissa, sai Allah ya ɗeba mu kissa su albarka, sai sun ka cika motoci sun ka turin zana wurin ta'aziyya. Ɗa ne mareci yayo sun ka zo ta'aziyya, ce to su babansu ya haihe su suna Muhammadawa, ku ko uwayenku sun haihe ku kuna maƙiya manzon Allah. To mu ga maƙiyan manzon Allah zai shiga aljanna? Na rance da Allah maƙiyan manzon Allah bai shiga aljanna. Kuma ku an kira ku maƙiya manzon Allah, kun dawo kuna kame kame. Tsoron su wai atakhshawnahum, tsoron su kai, kuna tsoron su ne? Ya zan ji tsoron mushriki mai kiran wanda ba Allah ba, wanda in kwana zai siya daura laya, in tashi zai siya daura karho, in zai hita siya roki gunki gahara, kaka hada ne kaka ce mu tsoro ne. Don hakan ga kai, ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, masu imani kakku bi malaman ku na Najeriya akan wagar sun kai. Wani ya ce to ai ko professor ne ya takara ya ta'aziya, to shi gwamna ya takara jama'a, eh shi gwamna ya takara, ni ban takara komi, sai ma na ga dama in ji ƙuri'a. Yanzu haka ma shawara ne kai bana in jiwa ko ka in jiwa. Don hakan ga shi ko takarar gwamna ya kai, don haka shi yau ko Allah an ka ce tun da ya ganin girman kujerar gwamna da Allah shi yasa ya kai yayi abin da yayi. Ka ya ganin girman kujerar Allah da gwamna ko ita haka buƙata ka samu kujerar gwamna ka hau, ai ma jiniya shikenan. To tambayar su gwamnoni ga sunan sun yi wa da suka so, sun kai bukatuwar da suka so, ga sunan suna kuka. Don ga jama'a kai, in lokaci yayi in za ku roƙon gafara ku roƙan ma wanda yayi mi, wanda ya mutu akan musulunci ko mi laihi ne kuma. Shi mutu in ya kaka ce a'a ko ɓarawo na roƙa mai gafara Allah, in dai ba ya mutu yana shirka da Allah ba. In ka samu shirki na ka roƙa mai da Allah, ko mazinaci na, ko ɗan luwaɗi na, ko ɗan giya na, ko wani iri na, roƙa mai gafara Allah, amma banda in ya mutu mushriki. Ba ni nace ba, Allah tabaraka ta'ala ya ce ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba. Ko da ƴan uwansu ne na jini, ko ubanninsu ne, ko da uwayensu na mazansu da matansu, Ko da ƙannan ubansu na, ko da 'ya'yansu ne, Allah ya ce ba za su riƙa musu ba min ba'da ma ta bayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ta riga ta bayyana a wurin su cewa wa 'yan wuta ne. Shikenan, in mutum ya mutu mushriki ka bashi. Allah da kalla in ka ga dama ka ce mi, in ba ga dama ba kai shiru. Ni ko hankurin ban ci Allah ya baku, in ga dama haka kuma yi hankurin kuma sai kada ma Allah shi baku hankurin. Ni in uba na mutu kakkace Allah ba, kakkace Allah ya gafarta mai, kakkace Allah ya bani hankuri. Na ce ma kakkace Allah ma kashe baka hankuri. In ka ga dama mai sai in shege yaki tun shi mutu shi na bacin Allah, wai kace wai in yabe, wai ni yabo ne zai to ne bai ka bani mi da ci na da sha na da rayuwata da komai na bai ba ta ga hannunka. To me matsala ta jama'a? Babu. In kana da wanda ka bani wani abu cikin mutane, hukumomi mai bayani kai saki. Allah ya san inda ba ai ganin cin ba ni ko magana ba zan yi ba. Na yi niyyar ba zan yi magana ba gaba ɗaya cikin rayuwata, amma tunda mun riga mun cimma aya kuma ba mu mata shan kuku sai mun yi bayani. Ni ba munafiki ba ne, sai na faɗa aqida ta. In ka ga dama in ka haɗu da ni ka gaisa, in ka ga dama in ka haɗu da ni ka gaisa da ni, duk guda ce. Wanda ya ga dama in ya haɗu da ni kai ya gaisa da ni, kai ya gaisa da ni. Ba wai magana assalamu alaikum ba, ko gaisuwa kakka ma yi. Ni wallahi waɗannan mutane da yawansu ina haɗa su ko musafaha ban yi da su, don ni ban da aboki cikin su ko mutum guda, ko mutum guda, ko ɓaci na yawa ni ko damuwa bai, don ban da alaka da kai, ban da amini wallahi cikin yan bid'a samu dan dalili. Wanga lokaci ma ko aboki kai ko ahli sunna kai aboki da shi ba kana mutuwa da bakin ciki ba, balle munafiki, balle mushriki. Rawa Muslim ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ista'adhantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'dhan li wasta'adhantu an azuraha an azura qabraha fa adhana li. Wannan hadisin na sha karanta shi ba su guda ba cikin littafin ga. Nace muku shi na yan bid'a ke cewa wai Ahlus sunna sun ce oyan annabi na wuta. Wannan hadisin shine yan bid'a ke maganganu akai, wanda babu lokacin tsayin karanta shi ko abin ne dan na riga na taɓa karanta shi ba so ɗaya ba biyu ba. Amma in za ku yi adalci, ku ta inda waɗannan rawaito hadisan ku ɓace su. Kun gane ko? Annabi ya ce na nemi Allah gafara ga nemi in roƙo kama mahaifiyata gafara fa lai azini bai bani izini ba. Wasu azantu an azura ya bani an neme shi izini in kai mata ziyara fa azina hi. Allah ya ce ka je ka kai mata ziyara kawai. Kun gane ko? To wannan hadisi yana cikin hadisan da suke kirkirawa suna cewa yan izala ko kuma Ahlus sunna sun ci. Sun ce mi? Sun ce ayan annabi na wuta, shi na daga ciki. Wannan kaga tsabin zalunci kenan. Kun gane ko? Wannan hadisin na karantar da mu jama'a haramun ne ga duk wanda ya mutu ala shirki a neman masa gafara. Kun gane ko? Haram wanda duk ya mutu a roƙon masa gafara. Na biyu, hadisin na karantar da mu halaccin ziyarar makabarta saboda tana tunatar da lahira kuma tana sa mutum ya rage kwaɗayin duniya. Na uku, ashe sunnar Manzon Allah ta nemi duk wanda ya mutu akan imani komai laihinsa ga Allah subhanahu wataala in dai ba shirka na baka roƙon mai gafara. Don mi? Saboda Allah cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah bai ya haɗa shirka da shi. Sai ya ce wa yaghfiru lima duna zalika, duk zunubin da ba shirka ba yana yahe shi, amma fa liman ya sha ga wanda ya so. Kar kai tunanin bari kai zunubi ai an ce ana yahewa, to baka san kai kana cikin za ka gafarta ko ba a gafarta mu ba, ko ba haka ba ne. Amma dai wanda ya mutu akan shirka kana, wanda ya mutu akan shirka ba za ka mai gafara Allah ba. Kun gane? Kuma hadisin na karantar da mu ya halitta ashe mutum ya kai ma wanda ba musulmi ba ziyara a makabarta. Kun gane ko? Sannan wannan hadisi na karantar da mu ashe mutum zai girmama mahaifansa ko da bayan sun mutu. Kun gane ko? Kaga Annabi sallallahu alaihi ya kai mahaifiyarsa ziyara kun bayan ta bar duniya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na uku, in ka zo makabarta, kun gane ko? An so an yi sallama alaihim, ai sallama a kansu, ai mamman matami sallama. Me hujja? Sai ce rawa Muslim an Buraidata radiyallahu anhu, har yanzu dai Buraida mu Buraida bin Hasibin qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuhum idha kharaju ila al-maqabir an yaqulu assalamu alaikum ahla ad-diyar min al-mu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu lahiqun. Amma ga wata ruwa za ka sami inna insha Allah ta'ala bikum lahiqun, as'alullaha lana wa lakumul afiyata, as'alullaha lana Wa lakumul afiyata. Sahabin manzon Allah Buraida bin Hasibin ya ce yu'allimuhum kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya kasance yu'allimuhum, yana karantar da su susuwa sahabbai. Annabi na karantar da sahabbai mi? Idan kharaju ila al-maqabir, in sun kai za suna makabartin ne wurin ziyara. To annabi ya ce in za kuna ziyara makabarta, abin da za ku cewa assalamu alaikum ahlad diyari, amincin Allah ya tabbata a gare ku mutanen gidaddaji, mutanen gida. Kun gane ko? Amincin Allah ya tabbata a gare ku mutanen wannan gida, minal mu'minina wal muslimina, na masu imanin ku da masu musulman ku. Kun gane ko? Ya ku mutanen makabarta musulmai. Sai annabi ya ce wa inna insha Allah, mu ma in Allah ya yarda. Kun gane ko? Kaga shi annabi ga komai sai ya ce insha Allah, amma kuma kaga Allah ce kullu nafsin, kowa sai ya ɗanɗani mutuwa, amma kuma ga manzon Allah ya ce insha Allah. Don mi? Saboda annabi ya nuna ma duk da mutuwa ma da izinin Allah aka yinta. Shi yasa ka ganin wani yana zanen lahiya lau, sai ga ya faɗi ya mutu da izinin Allah. Wani ya sai ya shekaru yana jinya, wani ya kwanaki yana jinya. Kun gane ko? Annabi ya ce bikum lahiquna, mu ma muna nan bayan ku tahi. As'alullah lana, muna roƙon maka mu Allah, walakum, muna roƙon muku Allah kuma mata al'afiyata, Allah tabaraka wa ta'ala ya muku afuwa. Kun gane ko? Duniya Allah shi muku afuwa na zunuban da kun kai, a lahira ma Allah shi muku afuwa ga dukkanin al'amuran. A duniya Allah shi yi muku maganin bala'o'i na fitintunu, tunda in kun kai zunubi, zunubi na bala'i na ebewa baya. Kaga wannan hadisi na karantar da mu ashe in ka zo makabarta me za ka yi? Mamata ake ma addu'a ko su ake nema addu'a? Su ake ma addu'a. Assalamu alaikum ahlad diyari minal mu'minina wal muslimina wa inna insha Allah ta'ala bikum lahiqun. Sai ka zo makabarta, shehu shinkafa ta kare, shehu shinkafa ta kare, shehu babu abin nan kuɗin makaranta, shehu abu kaza ya tsada, shehu insecurity, shehu mai hetur ya tsada ya kai ₦1000. To ka faɗa mishi, faɗa mutumin shi ya kai mai hetur ₦1000. Eh, shehu buga mutumin waya in kana da ita. Allah ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in kun kira su ba su ji. Walau sami'u mastajabu lakum, ko sun ji ba su iya karbawa. Kai, wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, a ranar qiyama sai sun kafirce mu shirkar da kun kai. Amma dai wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba mai baka labari kamar wanda ya san labarin. Allah ya san duk wanda a cikin kabari in ka kira shi bai amsawa. Don haka ga masu kiran matattu bata lokaci na annan kuna yi. Ka tayi faɗuwa ka kira kai, ko annabi ba a kira an ka tayi faɗuwa. In bala'i ya zo ba a kiran manzon Allah, in bala'i ya zo ba a kiran annabawa, ba a kiran sahabbai, ba a kiran waɗansu da an ka ce mutanen kirki ne. Kowa ba a kira in banda Allah. Kowa babu wanda za a kira. To kenan wanda a cikin kabari shi ke buƙata da mi? Da addu'a. Shi yasa manzon Allah ka cewa as'alullaha lana wa lakumul afiyata. Muna roƙon makan mu Allah, mu da muka kawo ziyara, muna roƙon muku Allah, Allah shi muku afuwa, shi yaye muku duk wata damuwa da bala'i. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai manzon Allah, shugaban masu tausayi. Wannan hadisi na karantar da mu mustahabbancin addu'a a makabarta. Yana tabbatar mana cewa jama'a akwai ranar tashin kiyama. Kun gane ko? Sannan ashe in za ka addu'a kuma kanka ka farawa addu'a sannan ka wa wani. As'alullaha lana wa lakumul afiya. In ka ɗauko annabawa.